Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamu Hunge ta rubuta mana shi, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ƙaunar Mu kashi na 12. Ana Ame ke ɗago zancen Sahib akan ya kamata ya zo su ga juna da Fifi ko da sau ɗaya ne, in komawar zai yi sai ya koma, amma ya zo ya ganta, damuwarta kenan. Hajja ma ta matsu ya dawo don ta yi kewarsa ba kaɗan ba. A fannin Fifi kuwa tana isa cewa ranar ta ne na farko a makarantar da ba za ta taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwarta. Dan abubuwan al'ajibin ban mamaki da ban dariya ta rinka gani wanda a Germany bata taɓa experiencing irin wannan school life ɗin ba. Kasancewar can kowa minding business ɗinsa yake ya yi, amma nan ko baka da niyyar magana wani sai ya saka ka kayi. Kalau ta ida lectures ɗinta aka dawo da ita gida. Tun daga farfajiyar gidan Ame ta san an sami nasara a makarantar. Biyowa Fifi ta fito tana amsa kiranta, rungume Ame ta ta hau labarta mata abubuwan ban mamaki da suka faru a idon ta yau. Ita da Ame suka rinka dariya, sai farin cikin Ami ya nunku ya daɗa ya ɗare na Fifi, duba da yanda yau kaɗai ta sake tana dariya abin da ta jima rabanta da yinsa. Har daren in Fifi ta tuno wani abin sai ta rinka dariya ita kaɗai, kusan kaso 70% na damuwarta ya tafi, kuma ta yi farin ciki da faruwar hakan. Bayan sun gama dinner ta je ta kwanta har ta riga Ami bacci. A cewarta ta zamo 'yar makaranta, dole ta rinka minimizing time ɗinta, kar ya rinka tafiya ba tare da ta aiwatar da abu mai mahimmanci ba. A kwana a tashi ga mai rai ba wuya. Fifi ta cinye semester ɗaya har tana gab da zana jarabawanta saura sati ɗaya. Hankalinta duk ya karkata ne ga karatunta, ba ta son disappointing amma da Hajja, duba da irin so da ƙaunar da suke mata, she want to make them proud. Ko da Ame ta sanar da ita tafiyar su Hamida, sai ta share zancen ta masu fatan mu tafiyar tasu lafiya. Ita kuma ta yi posting damuwarta don ba ta so ta fara jarabawa da layin baya. Ba ta son fara jarabawa da layin baya, duk da ma ba ta san nature ɗin jarabawar nan ba, amma ta dage sosai sai ta shirya mai take da makaman karatu tare da makaman karatu. Ranar da dare tana karatunta misalin ƙarfe 1 na dare sai Ami ta farka ta ganta gaban littafin saman tebul. Abin sai ya dami Ami, ta taso ta zo ta rufe littafin. Ɗago kai Fifi ta sai ta ga Ami ta ɗan ɗaure fuska sigar kar ma Fifin ta yi tambayar dalili ko magiya a bari ta ƙarasa. Bata jira ta cewar ta ba, ta ja hannunta ita kuma tana murmushi ta bi Amin. Amin bata dakata ba sai kan gadonta inda ta saka Fifi kwanciyar dole, ta rufe ta, ta je ta kashe wutar ɗakin, ta bar na gefen gadonta, ta ce da Fifi, "Go to sleep, dare yayi." Gyaɗa mata kai ta yi tana murmushi mai sauti. Sai kuma ko mai Amin ta tuno bayan ta juya baya, ta kuma juyowa ta kalli Fifi da idanunta biyu ta ce, "Baby, yayanku zai dawo nan da kwanaki 3, kuma sashensa na buƙatar gyara. Ina tunanin assigning wasu su mai gyaran, amma babu yarjewarki shi ya sanya na yi delaying, don na ga hankalinki na kan karatu, kar in takura ki. Ya ke gani in kin yarda su shiga su gyaran?" Kasa fahimta Ami Fifi ta yi. Ita me haɗinta da Khalid da ake neman permission ɗinta wurin gyara masa sashi? Sai ta dube ta ce, "Ami, ai matarsa za ta tambaya, za ki tambaya, ni ina ruwana da sashen su?" Kallonta Ami ta yi sai ta ce, "Da zan so hakan, amma matar nasa ba sanin wurin baccinsa ta yi ba, bare lafiyarsa, tana can wani ƙasan daban. But ke da kike nan nake neman yarjejeniyar ki." Gaban Mufida ne ya faɗi jin zancen Ami. Wai ashe da ita ake yi da aka ce yayansu zai dawo.
Kaf tunaninta ya ta'allaka akan Khalid ne, ashe wai nata mijin ake nufi. Dafa goshi ta yi ta kalli Ami, sai ta juya mata baya, kuma gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ami sai ta yi tunanin hala kunya ce ta kama Fifi, sai ta ƙyale ta ta kashe hasken da ke gefenta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta, ita kam ko gyangyaɗin kasa zuwar mata yayi. Fargaba ne tattare da ita da alhinin irin yanayin mijin nata da za ta gani in ya zo. O ita Mufida, auren tsoho bata taɓa mafarki ba. Da ƙyar dai bacci ya ɗauke ta bayan doguwar tunane-tunanen da ta shayi. Zaune suke bisa dining suna breakfast, Ami sai bin Fifi da kallo take don son gano wani abu, amma haƙarta bata cimma ruwa ba. Don ƙeƙashewa Mufida ta yi, bata yarda sun haɗa ido ba, sai abincinta da take ci tana hira da Hajji suna ɗan dariya ƙasa-ƙasa. Suna yunƙurin kammala cin abincin sai Mufida ta ji kamar an tsikare ta, wuf ta tashi tana cewa, "Ami." Tana zuwa sai suka bi ta da kallo. Har ta haura saman abin na basu mamaki. Bayan tafiyar ta ne Amin ta labarta wa Hajji abin da ya faru a daren jiya tsakaninta da Fifi. Abin gwanin ban dariya saboda wautar Fifin. Shigar Fifi ɗakin Ami don ɗauko wani handbook ɗinta, sai kuma kamar ta hango wani, don haka ta dawo da baya ta ɗan yi facing window. Nan ta hango clear view ɗin abinda idanunta ke hango mata a nesa. Tsayawa ta tana kallon sa, almost month kenan rabon da ta gan shi. Ta dai san last time da Ami ta mata magana a kansa shi da matarsa shine wai sun tafi honeymoon. Apart from ranar, wata magana mai ƙarfi da ita da ta shafe su bata kuma yi ba. A jiya zuciya ta sauke, ta kawar da kanta, ta ɗau handbook ɗin nata, ta yi zamanta a ɗakin bisa kujerar karatunta, ta buɗe tana duba abin da ya faɗo mata ɗazu da take cin abinci har ta kasa haƙura ta tashi. Kimanin mintuna 30 tana karatunta bata tashi ba, sai da ta kammala sannan ta mayar da littafin, ta miƙe ta sauko zuwa ƙasan. Da zuwanta Ami ta far'ata ta sanar da ita dawowar su Khalid, har sun shigo sun gaida su, amma lokacin tana sama. So presently Ami is directly to go and welcome them, since da can da kansa shi Khalid ɗin yayi requesting Amin ta bar Fifin ta zo da na ta bar Fifin ta zo. Akwai wani muhimmin abu da yake so ya mata. To ita dama Ami tun ranar da ya sanar da ita tafiyar su ta ɗau sassauci da zafin da ba don komai ba sai don yanayin rayuwa da ganin shi ɗin jininta ne. At first Fifi was like scared ne ko fargaba ne na haɗuwa da su dukan ko yaya ne bata sani ba. So tana ta son shashantar da zancen, amma wani iri tsananin kewar 'yar uwarta na damunta tun daga ƙasan ranta, saboda tun haihuwarsu ba su taɓa yin nisa da juna ba ko banzatar da junansu ba sai yanzu, wanda ta sani kowannensu abin na kwakwalar zuciyarsa da raɗaɗi mai zafi. Tashi ta ta fita cikin faɗuwar gaba ta nufi apartment ɗin su Hamidan tana addu'a samun sanyin zuciya, don kuwa har ciwon kai take ji. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga main entrance ɗin sashen, amma shiru, sai ta kuma kimtsa kanta ta yi sallama ta shiga asalin falo ɗin. This is her first time na shiga sashen haka. Ta rinƙa bin sashen da kallo tana yaba kyawun wurin, tana takawa zuwa ciki a natse. Bata san daga ina magana ke fitowa ba, amma ta ɗan ji hayaniya, da alama ƙaramin sa'insa ne ya kaure a inda hayaniyar ke fitowa. Tsayawa ta a tsakiyar falon tana ƙare ma falon kallo. A hankali dubanta ta maida ga wall ɗin falon, sai ta ga wani babban enlargement mai ɗauke da hotuna kala uku na Khalid da Hamida suna murmushi cikin yanayin jin daɗi. Rintsa ido ta yi cikin faɗuwar gaba kafin ta juya ta kalli ɗayan, nan ma sun yi kyau. Haka ɗayan da ta kalla, nan ma sun yi kyau ba kaɗan ba. Idanunta na kan wannan last photo ɗin sai ta ji muryar Hamidan na faɗin, "Mine mine mine ba fa zan mine ba fa zan yarda da wannan sigar ba fa. Na ce wannan nake so amma baka ganewa. Hankalina kuma ya biya, me yasa kake son haramta min?" Daidai nan sun fito falon kenan ana jayayya. Khalid na saka wani abu cikin aljihunsa yana ƙarasa fitowa cikin falon. Hamida kuma na turo baki cikin shagwaɓa da ɗan ɓacin rai.
Ba san Fifi na falon ba sai da Khalid ɗin ya gama magana sa da Hamida cikin ɗan ɗaure fuska. "Love, amma kin san wancan bracelet ɗin mai haɗe da wristwatch ɗin nan na farko da na siyo, kin ce kina so, na damƙa miki, right? Wannan bai miki ba, yet this one da na faɗa miki mai shi shi ma kika ce kina so, and you know ba naki bane. Wannan ma ba naki bane, duk na mutum ɗaya ne, amma na baki ɗayan, so why still insisting on this one again?" "Haba love, be just akan wannan lamarin, I just can't give this one to you." Rai ɓace Hamidan ta ƙarasa cikin falon da nufin saka mai rikici da rigima, duk dan ya bata, don bata ƙaunar ya mallakawa wacce yake da nufin mallaka mawa ɗin. Har ta buɗe baki da zummar fara yi mai rikici, sai kawai ta yi tozali da Fifi da ke tsaye tana sauraron conversation ɗinsu, tana wondering rigimar nasu ko akan menene. Wani haɗa rai Hamidan ta yi, ta aika wa Fifi wani irin kallo, kallon da sai da ya ƙara wa Fifi fargabanta a zuciya, amma ta ɗan kawar da fuskarta ta buɗe baki ta gaida Khalid ɗin. "Yaya Khalid, na kwana?" Nan take ya juyo ya ganta tsaye, sai ya ji nauyinta. Hakan ya tabbatar mai da cewa lallai ta ji duk conversation ɗin da suke, don haka ya saki fuska ya tunkare ta yana amsa. "Zo ki zauna mana, kina tsaye, yaushe kika shigo?" Wani takaici ne ya mamaye zuciya Hamida, kawai ta yi folding hannuwanta a ƙirjinta tana bin su da kallo. Kasa zama Fifin ta yi, ta tsaya a tsaye tana girgiza mai kai akan ba za ta zauna ba. Idanuwanta na kan Hamida da take jin kamar ta je ta rungume ta, saboda take ta ji kamar za ta fashe da kukan kewar Hamida ɗin. Khalid ɗin ya rasa ya zai fara yi mata magana akan haƙurin da ya jima yana son bata, but sai ta yi cutting tunaninsa off, ba hanyar ce mai. "Yaya Khalid, Ami ce ta ce in zo, wai kana nema na, shine na zo." Gyaɗa mata kai yayi yana saka hannunsa don fiddo da agogon hannun da ya ɓoye ma Hamida. Ai kuwa Khalid na fiddo wannan ƙaramin packet gift box ɗin nan ɗan madaidaicin da zummar miƙawa Hamida a matsayin tsarabar da ya siyo mata. Hamida Mufida tsarabar da ya siyo mata. Hamida ta waro idanunta, rai ɓace ta ƙaraso gare su ta fauci abin kafin ya gama miƙowa Mufida. Rai ɓace tana kallon Mufidan cikin tsananin baƙin ciki da kishin da ke cin ranta ne Fifin tsawon shekaru, ta ce, "Wallahi a'a, ba zan yarda ba. Akan wani dalilin zaɓi, akan wani dalili zaɓi na, zaɓin raina, ka ɗauka ka yi ƙudurin damƙa wata shi, alhalin ka san ina son sa, kuma yanzu na gama yi maka magiyar ka bani amma ka ƙi, but ka ɗauka za ka damƙa wa Fifi akan me?" Tsayawa kallon ta Mufidan ta yi, haka shi ma Khalid ɗin ya bi ta da kallo, wai bai taɓa tsammanin Hamida za ta iya ba da wannan reaction ɗin ba akan mere wristwatch da bai kai nata ba, bai kai nata karɓa da fari tsada ba. Bakinsa cike da magana da niyyar hana ta ci gaba da fiddo maganganun da ke zuciyarta, don wannan maganganun ya san zai leading ma wani matsala ne babba, don yana gudun in bai dakatar da Hamida ba, yanda ranta ya fara ɓaci nan, to komai na iya faruwa. Bai gama nazarinsa ba ya jiyo muryar Hamidan cikin tsantsar baƙin ciki, ɓacin rai da ya fara karya muryanta, tana cewa, "Ka daina min haka, raina na ɓaci. A ce kana nawa ɗin ma, amma ban da iko da kai, ban isa in mallaki abin da nake so ba daga gare ka, sai an raba min shi da wata. Ta yaya kake tunanin ba zan yi fushi ba? Me hakan?" Mufida na tsaye na kallon yadda ta rufe ido tana faɗa kamar bata san gaban wa take ba. Hamida da ta fuskanci jimami Fifi ke yi akan maganganun da ta gama faɗa yanzun nan, sai ta ƙara fuskantar ta rai ɓace, cikin haɗa fuska ta ce, "And you, na yi ƙarya ne, ba gaskiya na faɗi ba kike kallo na? Komai ba so kike ki mallaka ba a duniyar nan, ko ina kowa kina so ya zama naki. Mijin nawa ma ban isa in mallake sa ba ni kaɗai, sai na raba sa da ke? Abun hannunsa da nake so nake kuma da iko a kansa, shi ma ban isa in mallaka ba ni kaɗai, sai an ƙidaye mini wanda ya cancanci zama nawa, all because of you." Da zuwan Khalid gabansu da jawo Hamidan jikinsa bai fi blink of an eye ba.
Abinda yake gudu ne ke gab da faruwa, don babu irin kishin da Hamida ke yi akan Mufida da Khalid bai sani ba. Komai akan irin kishi da haushin Mufida da matarsa ke ji, don haka ya yi saurin janyo ta jikinsa saboda kar ta ci gaba da magana, amma ina, ta yi nisa, sai fisge jikinta da ta yi tana hana sa, kuma riƙonta da ba ƙaramin ɓacin rai ta yi ba akan wannan abin da ta yi ba. Duk da ta mallaki Khalid ɗin, amma ba ta da cikakkiyar iko a kansa. Akwai abin da ya fi wannan ciwo a ce mijinka na ɓare-ɓaren ba wata da ba matarsa ba kyautar abin da ita da take matarsa ke muradi? Ai wannan masifa ce. Kenan in ta ci gaba da yin shiru, shi kenan tana zaune tana ji tana gani, shi kansa mijin zai zama under control ɗin Mufidan kenan, since she is the yar so. Mufida na kare mata kallon mamaki don bata san musabbabin wannan maganganun yar uwan nata ba. Ai sare kin gane me nake nufi kuma me nake magana akai. Komai ke jawo sa and you should be asking for that. Cikin mamaki da fargaban kalaman Hamidan, Mufida ta ce, "Me ya faru, Hamida?" Wani irin kallon banza ta aika wa Mufidan da shi, sannan ta yi kwafa ta ce, "Tambaya ta ma kike ko? Ok, yanzu zan sanar da ke. Mufida, you are a thief, asalin barauniya mai kwacewa mutum komai. You are a thief who steal what is rightfully hers and not hers. Baki da wani abin da ya zama mallakinki, duk sacewa kike yi kika maida sanaki, kuma baki da ranar daina satar. You are a thief, Mufida." Dum dum gaban Mufida ya bayar cikin ƙaraji da rashin natsuwa. Mufida ta kasa haƙuri ta tari numfashinta. "Hamida, mene maki da kike aibanta ni haka? Kuma ki rasa irin kalmar da zaki yi amfani da shi wurin aibanta ni sai da barauniya? Mene maki da tsauri haka, Hamida?" Datse mata magana Hamida ta ta hanyar ɗan ɗaga muryarta da ke rawan kuka, takaici da ɓacin ranta ta ce, "Ai dama ba za ki sani ba, Mufida. In tambaye ki mana, ina saboda jin daɗin da kike yi har kasa tantance abin da ya dace ki mallaka da wanda bai dace ki mallaka ba, kika kasa zama ki tantance ko? Tukunna a lokacin da kike jin daɗin, ai baki san akwai abin da ba naki ba ne da bai kamata ya zamo nakin ba, right? Everything ke, everything ke, saboda ke ce fitilar kowa." Kuma datse ta Mufidan ta cikin tashin hankali. Khalid kam na gefe, yayi yayi ta shiru amma ta ki sauraron sa. Instead ta taso mai da ɓacin rai akan ko ya barta ta yi magana ta ko a ji su a gidan yau ɗin nan. "Hami, wai me ke faruwa ne? Na kasa samo ma'ana a cikin kalamanki." Dakatar da ita Hamidan ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu, tana fashewa da kuka mai tsananin raɗaɗinta tana faɗin, "Save that name for someone. Kar ki kuma kiran wannan sunan don baki cancanci kiransa ba. Tsakaninki da Allah, kin taɓa zama kin lura da wasu abubuwan da ke faruwa da ke a rayuwarki? I'm sure baki taɓa ba, don baki da wannan lokacin. You are so occupied da soyayyar family ɗinmu. Duk wasu jin daɗi a kanki ya ƙare. Diyar so. Crying all years duk a dalilin ki ke kaɗai, Mufida. You stole everything, komai." A ruɗe Mufida ta ce, "Me na sace miki, Hamida?" A tsawace Hamidan ta amsa mata rai ɓace, "Komai, Mufida. Kin sace min komai da nake mafarkin samu, komai da ya dace in mallaka." Mufida, you own it. Can you believe that you have been living my dream? Ni marainiya ce gaba da baya, ban da kowa a duniya tunda na rasa mahaifiyata, saboda na san ita kaɗai ce ta san ciwon da zafi na, ba za ta taɓa ware ni kamar mara galihu ba. Ban da kowa, ban da komai. I have no other choice than to fight for myself ko ta wace hanya, ko da kuwa ta hanyar da bai dace ba ne, saboda ku ne kuka bani wannan choice ɗin. Oh Mufida, kin gama sace min komai na duniyan nan, kin ƙwace min komai. Na rasa me na tare miki kika zaɓi mini haka. A ɗan tsawace Khalid ya kira sunanta, "Hamida, just shut up." Ita ma a tsawacen ta mayar mai da, "No, ba zan yi shiru ba. Ga ta nan, Mufidan ce silar faruwar komai da yake faruwa da ni a rayuwata. She stole everything for me and I don't want to forgive her."
Hawaye ne cike tab a idanuwan Mufidan jin zafafan kalaman da Hamidan ke faɗa mata. Ƙarasuwa kusa da su ta yi ta tsaya suna fuskantar juna ita da Hamidan. Sai da Mufida ta sauke wata numfashin kukan zuciya mai nauyi sannan ta ce cikin tsananin rawar murya da rashin ƙarfin gwiwa ta ce, "Hamida, ina son sanin asalin abin da ne maki a iya rayuwarmu da zaman da muka yi ni da ke." Wani irin kallo Hamidan ta bi fifi da shi sannan ta hauyi mata magana cikin faɗa da haushi. "Yanzu zan fayyace miki asalin abin da kika yi min a rayuwa wanda bai da bambanci da baƙin tabo. Duk da na so ƙaunar mu ta ɗore, amma kika san yadda kika datse wannan ƙaunar tamu kuma kika yi mata kuma yi mata wata tambayar." Fifi ta yi gabanta tana yana faɗi. "Hami, ta yaya na datse ƙaunar mu? Hami, ta yaya na datse ƙaunar mu?" "Ta ko ina Mufida, Mufida, kin mamaye min komai, soyayya, kulawa, rarrashi da ƙauna da duk kin mamaye komai kin riƙe. Ni ba mutum bace? Ban dace a so ni ba ne? Ban da 'yancin samun gata ne? Ke kaɗai ce mutum mai jini a jiki da kika cancanci gata. Mufida, tun da muka taso a zuciya ɗaya na riƙe ki a matsayin 'yar uwata ta jini, ba 'yar uwar dangantaka ba. Tun yarintar mu Mufida kika fara ƙwace mini abin da nake so. Attention ɗin daɗin mu duka ke kika samu, ni ban samu ba. Ban yi complaining ba. Karatu ni ba a maida min hankali akan nawa ba. Ke har special classes ake baki a gida, ni kuma ko oho, dan an fi ƙarfi na. Ni ban da gata. Abincinki sai an ɗanɗana kafin ki ci gudun kar ki ci ya miki illa, ni kuma kai tsaye ake bari na na ci abincin. Sutura sai wanda kike so kike sakawa, kanki tsaye, ba a maki gyara bare a hana ki. Ni fa idan zan saka wanda raina ke so to sai Daddy ya maida ni in canza zuwa wanda ransa ne ke so. I never complaining. Soyayya da kafa kafa da ake yi da ke kan ranki ya ɓaci, Mufida, ni bana samu, ni ban taɓa ɗanɗanar sa ba. Kaf su Ami da Hajja da ke suke magana in suka kira a waya don ke ce tasu, ni ko daidai da rana ɗaya ban taɓa ganin kiransu ba. Ni ba mutum ba ce? Ranar da muka iso ƙasar nan, imagine wai hankalin kowa akan ki ya koma, ni da ke tsaye an manta da ni, ba a san ni ba, ba a san ni ba sai ke. Wai fa har wucewa aka yi da ke aka shige mota za a tafi a bar ni, ana taimaki wasa da dariya, ana gwada miki soyayya da family ke nuna wa 'ya'yansu da 'yan uwansu. Mun dawo gidan nan aka kai ni wani irin fit wai ɗaki aka ce shine nawa, naki kuma kamar ta Princess Cinderella, komai an tsara maki don ke ce kadai aka sani ake considering a matsayin ɗiya. Abinci sai an tabbatar wanda ranki ne ke so sannan za a girka, kuma ba a ci sai an tabbatar kina nan, za a jira ki sai kin zo sannan a ci. Ni fa wai waye damu da ni? Wa kuma ya san ina raye bare a bani abincin? Dawowar mu ƙasar nan ke kaɗai ce kika rinka experiencing soyayya da ƙaunar family ɗinmu. Ni ban damu ba, ban samu ba. Masoyina, abin alfahari na da nake muradin aure kafin in aura, shi ma aka nemi a baki shi don ni ban dace da shi ba sai ke, tunda ke ce kika nuna soyayya ki gare sa a fili. Auren namu ma a sace aka ɗaura sa don kar soyayyarki da kulawarki ya sami tangarɗa. We run away. Muka da muka yi bayani a tunanin mu za a yarda da auren, amma sai aka juya mana baya, aka ɗau fushi da mu don mun yi tampering da tunaninki. Babu wanda ya damu da mu a gidan nan. Daddy, Ami da Hajja duk babu wanda ke sauraron mu. A karan farko da na tashi na yi standing ma right ɗina, ni ce wacce bata dace da jin daɗin rayuwa ba aka ɗaura wani a matsayin wanda za a bani a tsoho mai mata, wanda ni da ke duk mun san irin mijin da nake so. A lokacin da aka ce za a haɗa ni aure da Yaya Sahib, Mufida, kika maida ni abin tsokanar ki safe, rana, dare. Baki da tunanin negative impact ɗin da tsokanar ki ke mini a ƙwaƙwalwata. Kawai ana nuna miki so and you think ke ɗin angel ce that deserved everything, right? Muna nan ni da ke. Ami ta Aika aka kwashe duk kayanki da ke sashe na aka maida miki, ni kuma aka kwaso nawa aka min. Ni da ke ɗin ba abu ɗaya ba ne? Ba uterus ɗaya muka zauna ba? Ba rana ɗaya aka haife mu ba? Komai naki ba nawa ba ne? Ame ta kawar da fuskar ta akan hakan. Ta min abin da ta min don ni ba mutum bace? I never complaining now. Mijina ya siyo abu na gani na ce ina so ya bani, amma ya hau jayayya da ni akan abin da nake tunanin ina da iko da shi. Ashe still ban tsira ba. Mufida, kina nan kina bibiya ta da farin ciki na, kina yunƙurin ƙwace mini ko? For God's sake, Mufida, me zan maki ne a rayuwar nan don ki rabu da ni hakan nan in ji daɗin sabuwar rayuwata? Tell me please. Hawaye ya gama ɓata da fuska kaca-kaca. Haka Hamidan mai magana ita ma fuskar ta jike yake da hawaye sakamakon tuno da irin rayuwar kunci da ta yi a baya, all because of Mufida. Numfashi fifita tana kuma matsawa, tana matsowa kusa da Hamidan, ta kawo hannu ta riko tana tambayar ta murya a karye. To, masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata mu dakata. Amma insha Allah za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.